Danna subscribe domin kwankwaɗar Zuma Family. Music, comedy, movies, and many more.
Bakan Gizo, shirye-shiryen nishaɗuwa za mu yi. Na daura har da na yau, al'adun yarukan mu ƙasar.
To jama'a masu kallon mu a cikin wannan shiri na Bakan Gizo, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, kuma sannunmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri. Shirin da kan zo muku a kowace rana a daidai irin wannan lokaci, a inda shirin namu kan ilmantar da ku, ya faɗakantar, kana ya nishaɗantar. Muna fata ana nan lafiya kuma ana zaune kusa da akwatin talabijin domin ganin shirin namu a yau. Sunana Abubakar Umar, jagoran wannan shiri a halin yanzu. To kamar yadda aka san, wannan shiri shiri ne da kan kawo muku abubuwa daban-daban da suka shafi rayuwarmu na yau da kullum. A don haka a yau shirin namu zai fara ne da rukunin al'adu, inda za mu je mu ga wata sana'a da ake yin ta musamman a arewacin Najeriya, wanda yake sana'an nan sana'a ce ta abin da ya shafi wato ayaba. Ayaba mun sani akwai su iri daban-daban, amma a yau za mu ɗauki ayaban nan ne da ake soya ta, wato wanda aka fi sani da agade, wasu ce mata plantain a cikin harshen Turanci, ko kuma a Hausance mu kira ta ayaba na soyawa. A don haka ba zan cika ku da surutu ba, bari mu je ga wannan rukuni namu na al'adunmu.
Arewacin Najeriya cike yake da ababe daban-daban, musamman abubuwan da suka ƙunshi sana'o'i. Wannan sana'o'i kuwa da suke gudana a arewacin Najeriya ya kasance daban-daban ne. Wasu akan aro su ne daga wasu sassa na ƙasar nan. Shi kuma Malam Bahaushe ɗan arewa da yake hankaka ne mai da ɗan wani naka, ya gaje su ya riƙe su tamau kamar dama can shi yake da su. Sana'ar sai da ayaba irin wacce ake soyawa, wanda Bature ke kiranta da suna plantain ko kuma a kirata da suna agade, sana'a ce wacce tun tuntuntuni ake gudanar da ita a wannan yanki na arewa. Ko da yake arewacin Najeriya ba sa noma wannan ayaba, duk da cewa akwai inda idan aka shuka ita wannan ayaba takan yi, amma an fi samo ta ne daga kudancin Najeriya. Daga nan ne ake shigowa da ita nan arewa. Mafi yawancin wa'inda suke gudanar da wannan sana'a Hausawa ne kuma 'yan arewa. Hakanan ya sa shirin Bakan Gizo ya leƙa wani ɓangare a kasuwan Sheikh Abubakar Mahmud Gumi da ke garin Kaduna a arewacin Najeriya, inda ya zagaya gurin da ake wannan sana'a ta ayaba, wacce ita wannan ayaba, kamar yadda muka faɗa muku da farko, ayaba ce wacce ake gasa ta ko kuma a soya ta ko kuma a haɗa ta da wani abu a ci bayan an soya ɗin kenan. Mun ji ta bakin wasu daga cikin masu gudanar da wannan sana'a, kuma sun yi mana bayani dangane da wannan sana'a tasu ta ayaba.
Gaskiya tana ƙara lafiya game da mata masu ciki, domin in dai mace mai ciki tana yawan cinta, za ga abin da za ta haifa ma cikin yardar Allah za ka gan shi mai kyau ne, domin tana ƙara kuzari a jiki, tana ƙara gyaran fata, tana ƙarin jini da ba dai bakin lafiya dai gaba ɗaya. Gaskiya a ƙara lafiya tana ƙara yi sosai. Ana cin shi ɗanye, wacce bata gama ja ba, tana yin maganin basir kama ɗanyarta haka. Akwai wanda suke ɗanyanta suke fere ta take zama alabo, suke ci, maganin ciwon siga ake musu sakwararta da shi.
Ko wanda suke ci kuma don su ji daɗin rayuwarsu, wanda za su ɗora ta kan shinkafa kuma dai haka ma dai wasu da ka ganta gaba ɗaya, wasu suna ɗan cinta ne a hankali a hankali, kama ba wai sai sun saka ta komai akan komai ba, haka ma za su iya ɗaukan su ci ta. Gaskiya matasa ina so su tashi su yi ƙoƙari su nemi sana'a, ko da wannan ɗin ce ko da wata ce, domin nima a cikinta na fara tsawon shekara 11 kenan. Ta kai ni na yi aure, na yi 'ya'ya, ta kai ni daga ina neman yin muhalli na ma a jihar Kaduna kuma ta dalilin wannan sana'a. A lokacin da na zo kuma ban san kowa a jihar Kaduna ba.
Gaskiya wannan sana'a ta ce ayaban nan, plantain kenan.
Ko za ka gaya mana menene muhimmanci ta wannan ayaba?
Kai, ai muhimmancinta yana da yawa, don muna jin daɗin kasuwancinta, don muna samun alheri sosai a ciki. Muna ɗan biyan buƙatunmu, 'yan uwa suna jin daɗi da abokanan arziki. To muhimmancinta a gurin mutane, wayansu suna soya ta ne su ci don su ji daɗinsu kawai, wayansu kuma suna cinta don magani. Ana abubuwa da ita yawa daban-daban. Ana iya samun ɗanyarta a yayyanka a yi faten doya da ita da wake a ci. Ana samun busasshiyarta a niƙa ta a yi ɗan wake ko kuma a yi tuwonta shi ma a ci. Ana gasa ɗanyarta ita ma a ci, duk tana amfani a jikin mutum. Gaskiya Hausawa mu ba su cika siyan ta ba sosai.
Ko me yasa?
Saboda abin da ya sa Hausawa mu ba su cika siyan ta sosai ba, ba su damu da ita ba. Amma a yau kafin Bahaushe biyu su sayi wannan abar, yare ba ma Kirista ba, yaruka daban-daban sun riga sun siye ta.
Shi wannan ayaba yana da muhimmanci domin a jiki muke samun abincinmu, ko ba haka ba?
Banda samun abinci, shi menene muhimmancin shi a gurin mutane da suke ci?
Muhimmanci a gurin mutane? Eh, sun ce yana ƙara lafiya, ko ba haka ba ne? Bayan haka kuma yara suna amfani da shi, wanda suke zuwa makaranta sun ce su ma yana musu daɗi, yana musu amfani. Abin da ya sa na ɗaure shi a leda saboda ya yi ja, saboda ya yi ja kenan.
To ɗanye ne ake kawo shi tukuna kuka nika shi?
Ɗanye ne ake kawo shi, mu kuma muke nika shi.
Ku nika shi don
Don ya ja, ya yi kyau, saboda idan an bar shi a haka ba zai ja ba.
To kuna ganin a ɗanyen ba za ku iya kai shi kasuwa mutane siya ba sai ya yi ja tukuna?
Eh, wasu suna amfani da shi yana ɗanye, wasu kuma sai ya yi ja, saboda ya ka ce za a sai da haka zai iya lalacewa, saboda wani baya son ɗanyen, wani dai kuma yana son ɗanyen.
Ko ba komai, Malam Bahaushe bai yadda ya zauna haka nan ba, ba tare da yana yin wata sana'a ba wacce za ta taimaka masa a rayuwa, domin an ce zaman banza ba namu ne ba, mu kama sana'a 'yan arewa, wanda dama da sana'ar aka san mu, kuma da ita ne muka yi suna. Ku dai ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha ta Mai TV Hausa a cikin wannan shiri mai farin jini, wato shirin Bakan Gizo, wanda ke zagayawa sassa-sassa, lungu-lungu, saƙo-saƙo, domin kawo muku ababe iri daban-daban domin nishaɗinku da jin daɗinku.